Wannan zama za mu ci gaba ne mu ɗora daga inda muka tsaya a maganan da muke yi na ƙa'idodi na da'awa. Ƙa'idodin da mutum ya kamata ya bi domin da'awarsa ta yi nasara. Siffofin da ya kamata mai da'awa ya siffantu da su. Mun faɗi guda uku a baya: kyautata niyya, istiqama, aiki da abin da kake kira zuwa gare shi, da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu shine basira. Ma'anan basira shine ilimi na shari'a. Wannan ƙa'ida tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin dukkanin wanda zai yi da'awa idan bayi da ilimi na addini, to ta ya zai yi da'awar? Idan baka da ilimi na shari'a, yaya zai zama, da me za ka yi da'awan to? Baka da guzuri na da'awar. Laraba sun ce faqidu shay'i la yu'tihi, wato wanda ya rasa abu ba zai iya ba da shi ba. In baka da abu, bayan da za a ce ka ba da wannan abun, bai yiwuwa. So kaga sai kana da shi ne sannan zaka iya bayarwa. So idan mutum bai da ilimi sai ya ce zai yi da'awa, to ko shakka babu barnansa za ta fi daidai ɗinsa yawa, kuskurensa zai fi daidai ɗinsa yawa, barnansa zai fi gyaransa yawa. Shi yasa ba a son mutum ya yi garaje, sai ya yi karatun ko abin da zai karantar in ya tabbatar yana da ilimi a kansa. Malamai suna cewa man tasaddara qabla awanihi faqad tasadda li hawanihi. Duk wanda ya fito ya ce zai yi wa'azi ko zai yi da'awa kafin lokacin ya yi, bai gama nuna ba, to ya bijiro da kansa ne ga walakanci, walakanta zai yi. Kuma idan ya riga ya fito din yana yin, daga baya sai karatun ya gagare shi. Ko da zai yi din, an riga an masa fenti cewa kai wane ba da ilimi ba, ka ji ba ne abin da yake ba. To ka tsaya tsab ka shirya kafin ka fito. Kamar yaƙi ne, sai ka tanadi takobi tukun da sulke da garkuwa da guzuri kafin ka fito. In ba haka ba yanzu za a gama da kai yanzu yanzu nan. To haka shi ma abin da ya shafi wa'azi. Abin da ake nufi da basiran nan shine ilimi na shari'ar musulunci da sanin manufofin shari'a din. Me Allah ta'ala yake nufi da ya ba da wannan umarni, da ya hana, me yake nufi ya kawa? Mun sani shari'a Ubangiji ta'ala ya gina ta akan jawo amfani da tunkuɗe cuta. Addinu mabniun ala jalbil masalihi wa dar'il mafasid. An gina addini akan jawo amfani da tunkuɗe cuta. Duk abin da Allah ta'ala ya ce ka yi, to mai kyau ne, shi yasa ya ce ka yi. Abin da ya ce ka bari kuma bai da kyau ne, mummuna ne, zai cutar da kai, shi yasa aka ce ka bari. To sai kuma idan maslaha da mafsadan suka haɗu, sai ka ga wanne firin jaye. Amfani ne firin jaye ko cutar? In amfani ne firin jaye sai a yi, in cutarwa ne ta firin jaye a bari. In kuma suka zama daidai wa daida, da amfanin da cutar wanda ya ne, to ka ƙyale shi kawai, saboda dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗi cutarwa ko barna shi yake gabatarwa akan jawo amfani. Ko abu zai zama yana da amfani, in dai cutarwansa ta yi daidai da amfanin ko sama da wannan, kar a yi shi, kar a yi shi. Wannan basiran ya kamata duk mai wa'azi ya zama yana da ita. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce addinu mabnahu ala jalbil masalihi wa takthiriha wa dar'il mafasidi wa taqliliha wa ma'rifati khairil khairain wa sharri sharrain hatta yuqaddima inda tazahumi khairul khairain wa yadfa sharru sharrain sharri sharrain. Kaga ya ce addini an gina shi akan jawo amfani da yawaita amfani a cikin al'umma, da tunkuɗe cuta da karanta cuta a cikin al'umma, da kuma sanin mafi alkhairin alkhairi. Alkhairai biyu in suka haɗu, wanne fi zama alkhairi, to shi zaka gabatar, al'ahammu fal aham, kafin kai ɗaya. Abu biyu ne, ɗaya zaka yi, sai ka duba wanne fi muhimmanci kafin ɗayan. Sannan ka san mafi sharrin sharri biyu, dukkaninsu sharri ne, cutarwa ne gaba ɗayansu guda biyu. Idan dole sai ka yi ɗaya, to sai ka duba wanne fi sauƙi, wanne fi sauƙin cutarwa, shine irtikabu akhaffi darari ko ikhtiyaru ahwani sharri. Ka duba wanne fi sauƙi kafin ka yi. To wayannan abubuwan ya kamata mai da'awa ya zama yana da basira a kansu. Ubangiji ta yana cewa qul hazihi sabili Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan tafarki na ne. Wal hadihi sabili, wannan shine tafarki na, ina kira zuwa ga addinin Allah ala basiratin, a bisa basira, akan ilimi nake ba akan jahilci ba. Da ni da masu bina, kaga hadda sauran masu da'awa masu wa'azi, dole su zama ala basiratin. Dole ka san abun, ka san hikiman abun, ka san manufofin shari'ar musulunci kafin ka tinkari da'awa. Akwai abin da bai kamata ka faɗa ba, akwai abin da ya kamata ka faɗa, akwai wannan abu a can ne ya kamata ka faɗe shi, wannan kuma a nan ne ya kamata, ba a can ba. Komi da lokacinsa. Na san wannan abu kai tsaye ina da yaƙini haka ne, bari in faɗa. Wannan abu ina shakka, bari in bari tukunna sai na ƙara bincike. Dole a same ka da wannan. So basiran da Allah ta faɗa ala basiratin, dole kowane mai wa'azi ya zama yana kan basira. Manzon Allah sallama, Allah ta'ala sai da ya bashi ilimi sannan yake wa'azi. Duk abin da kaga ya isar to an masa wahayinsa ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba magana akan son zuciya, duk abin da ka gani wahayi ne. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu. Ba tasarrufi sai da wahayi. To kai ma wahayin zaka isa, ai alkitabu wa sunna ne, Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata. To ka isar da abin da ka sani, abin da baka sani ba kawai ban san shi ba, baka san shi ba shikenan. Yu'ti al-hikmata man yasha wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yana ba da ilimi ga wanda ya ga dama. Duk wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi alheri mai yawa, ya bashi alheri mai yawa. Saboda haka ka tabbatar da abin da kake yi, abin da kake yi kana da ilimi a kansa. Saƙon da kake son ka isar kana da ilimi a kansa, ba wai kana shakkansa ne ko kawai za ka shata ka faɗa ba ne. Idan kai haka kana cikin bata. To basira da ake son mutum ya samu da ilimi yana da wurare da yawa. Abu na farko, wai akan me ma nake wa'azi? Mawdu'i na da'awan ma akan me nake da'awata? Dole ka san wannan. Da'awa ana yin ta akan abubuwa guda uku ne. Ana yi akan al-islam, al-iman, al-ihsan. Duk abin da za ka faɗa. Musulunci kake karantarwa, imani kake karantarwa, kyautata wa'annan abubuwan kake karantarwa. Kamar yadda mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzo sama ya ce akhbirni anil islam, akhbirni anil iman. Al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharri. Arkanul iman sit. Rukunin imani guda shidan nan su ne muhallin da'awanka na farko. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar lahira, imani da alkhairi, ai kaddara alkhairinsa da na sharrinsa. Sannan ya ce akhbirni al-islam kafin al-iman. Islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Kira zuwa ga imani tauhidi, kira zuwa ga sallah, zakka, azumi, aikin haji. Wannan su ne rukunin musulunci. Shi ma wannan muhallin da'awanka ne. Sannan sai ihsani, shine kyautata wa'innan abubuwan. Duk abin da za ka karanta yana da alaka da wa'innan abubuwan. To ya zan in kyautata abun kuma? Kar ya zo sallan kuma ina yin ta bayan da manzo sun ya koyar da ita ba. Tauhidi na akwai dan burbudi burbudi na shirka a ciki, wannan kuskure ne, sai an gyara wannan. Azumi na zama mai kyau, zakata, imani na da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni, imani na da kaddara. Wani musulmi ne ya imani da Allah, amma kaddara yana da matsala wajen kaddara, imani da kaddara. To ka karantar da isa. So kenan da'awarka zuwa ga ɗungurungun abin da ya shafi musulunci ne. Umarni na Ubangiji ta'ala da abubuwan da Allah ta'ala ya haramta ko ya hana, ka yi bayanin su, ka yi wato ka faɗi haɗarin su. Duk mutumin da yake wa'azi bai ma san akan me yake wa'azi ba, ina basira anan? Babu basira. Baka san ma akan me kake magana, baka san me ya dace ma kai magana akan sama. To dole ka zama ala basiratin. Na biyu, ya zama kana da usulubi na da'awan, salon yadda kake magana da yadda kake isar da saƙon ya zama mai kyau ne, akwai hikima a cikinsa. Don Ubangiji ta ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangiji ta'ala da hikima. Menene hikima? Shine ajiye kowane abu a muhallinsa.
Kowane abu ka ajiye shi a inda ya dace, ka yi shi yanda ya dace, shine kana da hikima. Yanzu idan ka zo ko hira kake da mutane, magana za ka yi da wani, ai ya kamata in kana magana da shi ka san da wa kake magana. Idan babban mutum ne wanda ya fi ka, ai ba daidai ne ya zama kana magana da shi irin yadda kake magana da sa'anka ba. Idan sa'anka ne, ba daidai ne ya zama kana magana da shi kamar yadda kake magana da yaro ƙarami ba. In yaro ƙarami ne, ka san da yaro kake magana, wani irin uslubin magana, wani irin kalmomi ya kamata na masa wanda zai fahimta. Wani zai zo ya sa mutane a gaba yana musu wa'azi, amma salon maganarsa ɗin kamar yana yi wa malamai wa'azi ne, amma kuma ya manta ba malamai ne a gabansa ba. Ka zo kana magana kana sa larabci baka fassarawa, ka ja wannan baka fassara, to ai ka tsinka masa zane, sai ka ɗauko tartar kafin ka ƙarisa sai ka sa larabci a ciki, shikenan sai zama ba su ma gane me ne kake nufi. Ko ka ja wani ƙa'ida baka fassara ba ko wani abu, duk sai gaba ɗaya kai a zaton ka wai an gane ne, amma ba a gane. Ko mutane da ba sa jin turanci, ka zo ka sa su a gaba, duk bayan kalma uku huɗu na Hausa sai ka jefa turanci, ka faɗi sai ka jefa turanci. To ai kana taɓar da su ne yanzu, sai sun ɗauko suna ganewa, kana sa turancin nan shikenan, da Hausa ka sa kuma da za su gane me kake nufi. Kaga ba usulibi kenan, babu fasahar magana. Domin abin da ake nufi da fasaha shine in ka faɗi magana a gane. Al-kalamul fasih, al-kalamul fasihu ma kana wadih al-ma'ana sahla al-lafzi jayyid as-sabki. Magana ta fasaha shine wanda ma'ananta a bayyane yake, da ka faɗa za a gane, kuma mai sauƙi, lafuzan ba su da nauyi, ba za in an zo faɗan su za a ji daɗi wajen faɗan su, suna da sauƙin faɗa. Amma wani ya ƙaƙalo wata Hausa, ya ƙaƙalo wannan, in ya faɗa ku rasa gane me yake nufi. Ya zama ƙeran da aka ƙera kalmomin masu kyau ne. Wannan shi ake cewa fasahar magana. Wato fasahar magana shine in kai za a gane. To da'awarka in akwai fasaha a ciki, kana yi ana fahimtan ka, ka faɗi wannan an gane, wannan an gane. To in kana yi ba a ganewa, to ba ka rasa fasaha ce ta magana, ka rasa fasahar magana. Sannan kuma dole a samu balaga kuma, balaga a da'awarka. Me balaga? Shine balaga ɗin ita ce wa'annan mutanen wani iri me ya kamata in wani sako ya kamata in isar musu. Ka san Larabawa sun ce da kulli maqamin maqal, kowane wuri akwai abin da ya kamata a faɗa. To a yanzu halin da mutane suke ciki, me ya kamata na yi musu? Wani akan me zan musu wa'azi? Da aka gaito ne aka ce ana taron kaza, to me ya kamata na yi? Akan me zan musu magana wanda ya dace a wurin? To shine balaga, shine mutabaqatul kalami li muqtadal hal. Maganan ka ta dace da abin da halin yake buƙata, abin da halin yake buƙata. Amma an zo an gayyace ka walima na aure, ana farin ciki auren wane da wane, ka zo kana ta magana akan wutar jahannama da azaban da ake, ana ta kuka a wajen, ana ta kuka. Ka mai da wurin biki zaman makoki, kamar wurin zaman makoki. Ba fasaha nan, muhallinsa daban wancan. Wuri ne na murna, an zo a taya shi farin ciki ne, ka zo ka kuma kana magana akan fitina ne ta addabi al'umma, babu zaman lafiya. Aka tara jama'a, wani mataki za a ɗauka, aka ce ka zo ka yi bayani. Sai ka zo kana faɗan abun nan, falalan sitta Shawwal, falalan azumin Litinin, wanda ya faɗi la ilaha illallah kaza za a ba shi lada kaza, kamar ya yanta bawa. A'a, wannan ba muhallinsa ba ne. Abin da ake so a nan shine ka yi wa mutane bayani akan in bala'i ya sauka wa musulmi, wani mataki ya kamata su ɗauka. Ta yaya za ka tinkari wannan masifa? Haƙuri akan bala'i, tawakkali ga Allah, a cire tsoro, a ɗauki mataki da ya dace a ɗauka, kar a wuce gona da iri, a kwantar da hankali jama'a, kar ku yadda wannan abu ya taɓa muku addinin ku da imanin ku. Shine abin da ake buƙata. Wannan duk fasaha ne, balaga ne yake kawo wannan. Sai zama duk inda kake za ka yi magana, ka san wani irin abu ya kamata ka gaya wa mutane. To wannan fa basira ne. In mutum bai da basira bai zai iya wannan ba. To ya kamata ai mai wa'azi, mai da'awa ya zama ya fi kowa basira. Shine aka ce kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima, sannan da wa'azi masu kyau, almau'izatul hasana. Menene wa'azi mai kyau? Idan ka faɗa, ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kama maganganun malamai. Ba za ka ji ya fi shiga ba.
Yanzu akwai wanda idan ka zo ka ga wannan ai halal ne, wannan babu kyau, bare gamsu da kai ba. Eh, akwai wanda khaliyu zihin, wanda shi kawai duk abin da ka faɗa ma zai ce kawai malam wani ya ce, irin wayannan kowannen ka musu za su yadda. Ƙila wani ma ka zo kana jin aya da hadisi, shi abun ya masa nauyi, kawai ka masa bayani kawai shi ya gamsu. Amma akwai wanda kuma yake buƙatan ayoyi da hadisai, akwai mutaraddid. Sai ka zo ka masa wa'azi ba aya ba, kai da kake son ka gamsar da shi ai dalilai ake son ka kawo. Domin ka faɗa kai kwatin na aya, ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kawo maganganun malamai, sai ji abun na shi gansa, a sai da hujja kake magana. Ba shine ilimin ba? Ilimi ai sai da dalili ai. Al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wat taqlid yastawiyan. Ilimi shine sanin shari'a tare da dalili, sanin hukunci tare da dalili. In ba haka ba taqlidi ne. Kaga sai an samu nassi na alqur'ani da sunnar manzala sa sama, sai wa'azi ya zama mai kyau. Aljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka alalim rabbani. Jahilci ciwo ne mai kashe mutum, amma warakansa abubuwa ne guda biyu, nassi na alqur'ani da sunnar manzo sama, kuma malami na Allah shi zai gaya maka wannan ayan ga abin da take nufi, wannan hadisin ga abin da yake nufi. So wa'azin ka ya zama akwai ayoyi akwai hadisai, shine kira zuwa ga alqur'ani da sunna. Kaga al-mau'iza al-hasana kenan, wal mau'izati al-hasana, da wa'azi mai kyau sai kaga an tashi cikin gamsuwa da nishadi, abun ya shiga yadda ake so. Amma kana ta hira kawai, kana ta hira, kana ta hira, a'a, in ba muhallinsa ba ne in kai wannan ba wani tasiri da zai. To ka gane wannan wajen bayani ake son a yi kawai, wannan wurin ana buƙatan a kawo ayoyi da hadisai. Sannan na uku kuma shine wajadilhum billati hasan, kai jayayya da su ta hanya mai kyau, shine muqabala. Akwai wanda ba zai tashi daga abin da yake a kansa ba sai an kure shi. To ka zo ka zauna da shi, ka tattauna da shi din don ka kure shi, ya kawo dalilansa ka rusa, kai kuma ka kawo naka ya kasa rusawa. In mai son gaskiya ne sai dawo kan gaskiya, in bai dawo ba mabiyansa za su dawo kan gaskiya. So da haka idan an yi haka sai zama an yi wa'azi da usulubi wanda yake mai kyau. Amma ba a yin muƙabala sai in wa'azi da hikima bai yi amfani ba, wa'azi da ayoyi da Qur'ani bai yi amfani ba, to sannan nan ne za a yi wa'azi da hikima, abin nan ne za a yi mujadala, wato shine abin nan muƙabala. Ita ma ita ana yin ta a ƙarshe ne, asali ba a son yin ta sai ta ƙure. Wala tujadilu alal kitabi illa billati hiya ahsan. In ta ƙure kai ta hanya mai kyau, kai gaskiya kake son a gane tsakaninka da Allah kake yi. Amma idan ba haka ba, to yau kullum kana neman muƙabala a can, can kana neman muƙabala, wannan kana ɓata wa kanka lokaci. Duk wanda yake yawon neman muƙabala zaka samu abu ɗaya ne ko biyu kawai yake kira zuwa gare shi. To addini ya taƙaita akan abubuwa guda uku ne ko huɗu, so ba amfani. In ta kama ne sai a yi, in ba ta kama ba ba za a yi ba. To daga cikin uslubi na da'awa ko basira a da'awa shine ya zama kana da uslubi mai kyau wajen da'awanka. Ko me ka san irin magana da ya dace kai a nan, kuma wa'annan mutanen ka san me ya dace ka gaya musu, kuma da wani irin salon magana za ka gaya musu. Akwai wanda lallabi yake buƙata, akwai wanda karramawa yake buƙata, maganganu na darajawa kan ya karɓi saƙon. Akwai wanda kuma dira a kansa yake son a yi, yake buƙata, sai ka dira a kansa ka ragargaje shi kafin ya dawo hayyacinsa. To ka bambance wa'annan mutane. Wanda yake buƙatar lallabi ka zo ka dira a kansa zaka ci riba ne. Wanda yake buƙatar karrama da ka zo kana ta bashi umarni da izza, zaka ci galba ne, zaka ci nasara ne? Ina. Kaga dole ka zama ka da basira wajen uslubi. Sannan ka san halayen mutane, halayen ahwalun nas. Wata kalman in ka faɗe ta a nan ba matsala ba ne, in ka je wani gari ka faɗe ta kuma sai ta zama zagi ma, daga nan ka samu matsala kawai. Har ka san halayen mutane. Wani ga yana so ka biyo masa ta wannan hanyar ne ba ta wannan ba, in ka biyo ta nan ba zai fi gamsu ba, sai ka biyo masa ta wannan hanyar kafin ya gamsu. Musulmi ne yake kira ko kuma kafirai, munafukai ne nake wa wa'azi, na san irin wa'azin da zan musu. Malamai ne na sa a gabana ko ɗaliban ilimi ko kuma jahilai. Kaga ka san halayen mutane. Wayannan kai 'yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati ne ko manoma ko makiyaya, sai in ga wani irin kuma wa'azi ya kamata na musu, me suka fi buƙata.
Wa'azi idan za ka yi, ka duba me mutane suka fi buƙata, ba wai me mutane suke so ba. A mutane yin abin da suke so ne kissoshi, ka dinga ba su wani tarihi, ka dinga ba su falala, abu kaza falalansa kaza, abu kaza. A'a, in wannan kawai ka riƙe, to shi zaka gyara musu matsalolin su kuma. Sai ka duba me matsalan su, menene matsalan su. A sabon Allah, sabon Allah kala kala ne, wanne suka fi? Abubuwan da ya wajaba a kansu, wanne ne suke da sakaci a kansa? Sai ka yi magana a kansa. To wannan kana neman ka gyara su kenan. Amma abin da dama ba matsala ba ne, ka zo kana ta faɗa, kana ta faɗa, to ai ba sabon abu da ka kawo, ba sabon abu. Domin buƙatan shine a gyara al'umma, sai zama wannan wa'azin naka bai zai gyara al'umma ba, bai zai gyara su ba, wannan ne matsalan su ba. Dama abin da kake faɗan suna nan a kansa, to don me yasa zaka dage a kansa? In karatu ya zo a kai ma ka wuce shi, ka karanta daidai gwargwado kawai ka wuce. Amma menene target? Wani matsala ne, menene matsalan su? Sai ka tsaya a nan ka rakkaza wa'azi ya shiga yadda za a gyara. Shine abin da ya kamata a yi. Akwai tsofaffi, akwai waɗanda suke yara, akwai matasa, kowa da irin salon wa'azin da ya kamata ka masa. Wannan shine sanin halayen mutane. Sannan kuma mene ma manufar da'awan? Manufar wa'azin fa shine fidda mutane daga duhu zuwa ga haske, fidda mutane daga bata zuwa ga shiriya, fidda mutane daga bautan mutane ko bautan wasu abubuwa zuwa ga bautan Allah subhanahu wataala, gyara musu tauhidinsu da imaninsu da halayensu da ibadansu da ɗabi'unsu. Wannan shine makasudin da'awa ne. To dole ya zama kana da basira, kana da ilimi na shari'a, kana da ilimi na addini, kana da sanin halayen mutane da sanin abin da mutane suke buƙata, kana da hikima, kana da balaga, kana da fasaha, ka san me ya kamata ka yi, ka yi karatu yadda ya kamata. To irin wannan abubuwan dole a same ka. Bayan nan kuma a samu kana da wayewa na zamani. Akwai bukatan kana da wayewan zamani. Don in ba haka ba, wani abu in ka faɗe shi sai a dinga ɗaukan ka ba kauye ma, sai a ce hawa ne bai san kaza ba, sai a ɗauke ka jahili. Gashi kana da ilimi na addini, amma saboda wani abu na wayewan zamani wai baka san shi ba, sai mutane sai su ɗauke ka kawai kai ma kaman wani jahili ne kawai, sai ɗauke ka wawa. Daga lokacin da wanda za ka ke yi wa wa'azi ya rena maka hankali, to ina wa'azinka zai tasiri? To ya zama kana da wayewa na zamani, ka san me zamanin ka yake tafiya a kansa. Sai mutum ya ɗauke ka kaman kai baka bibiya, da ya zo in ya taɓa ka sai ya ji ka fi shi sanin abun ma. To ya zai sai ya sallama maka, ya saboda ya san ka san me kake. Bai zai ce a ai don bai san kaza ba ne da bai zai faɗi kaza, to ya sani din kuma ya faɗan. Kaga maganar sa a muhallin ta yi ta kenan, daidai ne yayi ta. Sai ya kamata mai da'a ya zama mai sakafa, ya zama mai wayewa. Ka'ida ta biyar shine haƙuri. Idan mutum bai da haƙuri fa bai zai iya wa'azi ba, bai zai iya da'awa ba. Domin akwai matsaloli da ake samu wajen da'awa ɗin. To dole sai ka haƙurtar da kanka. Abin da ake nufi da haƙuri shine habsun nafsi anil jazai wa tashakki. Ka tsare ranka, babu raki, babu kai ƙara, an yi abu kaza ya same ni, abu kaza. Ka yi fushi ma, ka daina ma wa'azin ma, ko ka daina da'awan. Shikenan shaidan ya ci galba akan ka, dama haka yake so, dama haka yake so. Bai damu da ka ci gaba da abin nan, ka ci gaba da da'awar ba, baya so ma ka ci gaba da da'awa. To dole sai ka zama mai haƙuri. Ai annabawa sun yi haƙuri malam, annabawa sun haƙuri. Duk wanda ya ɗau hanyar Allah, Allah zai jarrabe shi, ba zai ƙyale shi ba. Hasiban nasu an yaqulu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablikum wa la ya'lamanna Allahu alladhina sabaru sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Saboda haka kaga Allah zai jarrabe ka ne don ya bambance, don ya bambance. Manzo Allah sa sama ba shine babban misali ba. To mene wani matsala ne bai samu ba a wurin da'awansa? Ya samu matsala na cutarwar mutanensa, ya samu matsala na talauci, ya samu matsala na wahalhalu, na yunwa. Amma Ubangiji ta ala haƙuri yake bashi, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Ai saboda dama ba za ka kai wani matsayi ba ma sai Allah ya jarrabe ka. Manzon Allah sallama mutanensa yana sujjada ɗakin Kaaba, Abu Jahl ya ce wa zai je ɗauko tumbin abin nan raƙumi da kashin a ciki zai zuba masa. Uqbatu ibn Abi Mu'ayth ya ɗauko ya zuba masa a kansa. Ana zai cewa zai je shaƙe mini Muhammadu. Uqbatu ibn Abi Mu'ayth ya je shaƙe shi. Hassan da Abubakar ya zo buge shi tukunna ya ɓamɓare shi. Yace ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Za ku kashe mutumin da ya ce Allah shine Ubangiji, na zo muku da hujjoji daga wajen Ubangijinku. Kai ba wanda ya shaƙe ka, ko taka ka kama ba wanda ya, amma wahala kawai kila ta talauci da babu ka kasa ci gaba. Abu Jahal ya mari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wa'azi. To kaga ya kamata ka sani cewa zaka iya haɗuwa da irin waɗannan abubuwan. Kuma duk wanda Allah zai ɗaukaka shi dama sai ya jarrabe shi kafin ya ɗaukaka shi. Sun ce khaza'inul minani ala qanatirul mihan, wato taskoki na baiwa na kyautan Allah suna bisa gada na jarrabawa. Sai ka haihuwa ta jarrabawa kafin ka samu wannan. Mihanul fata yukhbirna an fadlil fata annaru mukhbiratun bi fadlil ambari. Jarrabawa da mutum yake samu yana nuna darajansa ne. Kamar yadda turaren wuta wato yana bayyana ne idan aka kunna shi, ana ƙona shi yana shan wahala, sannan kuma sai kaga ana gane cewa abu ne mai daraja. Amma itacen yana nan kawai, wani ma zai zo ya taka shi ya wuce, bai zai gane wani abu ne. Sai ka zo kana wahalar da shi, kana gasa shi, sai ka ji na kanshi, a sai abu ne mai daraja kaga ana neman sa. To haka dan adam shi ma. Sannan manzon Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa bis sabri wal yaqini tunalu al imamatu fi din. Da haƙuri da yaqini ake samun shugabanci a addini. Haƙuri da yaqini. Wato idan baka da haƙuri ba za ka iya samun shugabanci a addininka ba. Idan baka da yaƙini akan abin da kake karantarwa ba za ka iya samun shugabanci a addini ba. Saboda haka bi sabri wal yaqin tunalu imamatu fi din. Da haƙuri da yaƙini ne ake samun shugabanci a addini. Amma in ba haƙuri ba yaƙini ba za ka samu shugabanci ba. Saboda haka dole ka haɗa da haƙuri kenan. Haƙuri yana da falala, ladansa bai da iyaka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce yana ba masu haƙuri ladansu babu lissafi. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Falala ne duk wanda ya haƙuri don Allah, ya riƙe addinin yadda ya kamata, ya yi sallah, an cutar da shi ma sai maka mai kyau. Domin dole mutanenka za su cutar da kai, wani zai zo ya maka inkari, zai nemi ya walakanta ka, sai ka yi haƙuri ka masa mai kyau. Idfa billati hiya ahsan wa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazzin azim. Sai mai haƙuri, sai mai rabo zai iya wannan haƙuri. To idan ka yaka sai zama sakamakon ka aljanna ne, da kai da iyayenka da matanka da 'ya'yanka duk a sa ku aljanna. Mala'iku suna zuwa suna muku sallama, suna cewa kun samu wannan darajar saboda haƙurin da kuka yi. Madalla da gidan ƙarshe, gidan aljanna mai kyau. To kaga ko don wannan dole ka haƙura a babin da'awa. Haƙuri mun sani nau'o'insa guda uku ne. Akwai as-sabru ala ta'atillah, as-sabru an masiyatillah, as-sabru ala aqdarillah. Haƙuri a bisa yi wa Allah da'a, dole ka haƙura, da daɗi ba daɗi kai. Haƙuri a bisa a gaba ne sabon Allah, kar ka saba Allah duk da rinka yana so, inna nafsa la'amaratun bisu, ka ce ka ƙi. Haƙuri a bisa jarrabawan da Allah ya ɗora maka na masifu da bala'i. To shi haƙuri na da'awa haƙuri ne akan da'awa Allah ta'ala, haƙuri ne kuma akan wato jarraba ka da Allah zai a babin da'awan, don Allah kake ko ba don Allah kake ba. Shi yasa daga cikin wuraren da ya kamata ka yi haƙuri akwai jure irin musu da wani zai zo ya maka, ka faɗi abu ya ce ƙarya kake yi, kana wa'azi har ya zo ya maka raddi.
Wani ya zo ya kulla maka wani makirci, wani ya zo ya maka wauta, duk ka yi haƙuri. Ai manzo sama ya yi haƙuri akan wannan cutarwan kafirai nan, duk ya yi haƙuri a kansu, babu abin da ba a masa ba. To duka wannan ka jure su, akwai ladan su na musamman, kuma za su zo ƙarshe. Wani ma wanda yake zagin kan daga baya zai zo ya gane, kuma ya zo yana baka haƙuri, duk komai zai wuce. Manzo sama duk wannan da ya haƙuri ba ya zo ya mallaki garin Makka ma gaba ɗayansa, ya zama shine abun tsoro a cikin mutanensa. Sannan na biyu, kar ka damu da ramuwa. Duk abun da aka maka ka ce sai ka rama, sai ka yi raddi, sai haba, ka dawo kare kanka kenan, ka dawo kare kanka. Ko mutum ya maka, kar ka ce za ka rama. Manzon sama da ya je Ɗa'if, wani irin abu ne ba a masa ba? Tun a hanya haɗu da mutum uku, ya musu wa'azi su shiga musulunci, kowa bakar magana ya gaya masa. Wannan ya ce, ai in dai da'awar kan nan gaskiya ne, na kikketa rigan Kaba. Wannan ya ce, yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Ka ji walakanci. Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Ɗayan ya ce, daga yau kar ka sake min magana, ba zan sake maka magana ba ni ma. Sai ya wuce ya tafi. Ya je wa'azin, ba su amsa da'awar ba, suka haɗa matasa wawayen yara suka dinga jifansa. Suka dinga jifansa, jini ya dinga zuba a jikinsa. Zaid bin Harisa yana kare shi, aka faffasa masa jiki. Manzo Allah har jini ya cika masa takalminsa, mutanen ɗa'i sun wurge shi, haka ya baro garin. To amma ya rama ne? A hanya yana tafowa, aka aiko masa mala'ikan duwatsu. Ya ce Allah ne ya aiko Jibril, ya ce ga mala'ikan duwatsu yana zuwa, ka umarce shi da duk abin da kake so. Allah ne ya aiko shi. Mala'ikan dutse ya ce in kana so zan ɗauki wa'innan manya-manyan duwatsu Makkan nan in je in zuba a kansu in halaka su. Me manzo Allah ya ce? Ya ce kada ka yi haka. Kada ka yi haka. Ya ce la'alla Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. Wataƙila Allah ya fitar a cikin tsotsonsu, ‘ya'yansu ko jikokinsu, a samu wanda zai bauta wa Allah bai zai masa shirka ba. In mun kashe su, ta ina ‘ya'yan da su zo? Sai ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, ba su sani ba ne, ba su gane ba ne. Ya roƙa musu Allah ya shiryar da su. Yana dawa yana sallan asuba, yayi sallan asuba yana karanta Qur'ani, aljani jinnun nasibin suka ji yana karatun Qur'ani, da sababin wannan karatun suka musulunta. Ya je kiran mutane sun cutar da shi, an nemi a rama masa, yayi haƙuri, sai gashi aljani kuma sun zo sun musulunta, sun je suna da'awa. Suna cewa sun ji Qur'ani wani abun karanta mai kyau, ku amsa da'awar Allah. Suna yi wa ƴan uwansu aljani wa'azi su amsa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wannan bai yi karɓa ba, yana cutar da kai, wani sai ya karɓa. Shikenan. Saboda haka dole ka yi haƙuri akan wannan. Kar ka damu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ba ya tambaye shi ba, ya zo ya same shi ba. Yana riba me? Yana riba ganima. Fai'u ya ce masa hazihi qismatun ma urida biha wajhullah. Yace wannan rabon ba don Allah kai ba. Haka wani zai ga manzon sa. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, ka bari in buge wuyansa. Ya ce babu matsala, ka ƙyale shi. Sai ce yarhamullahu akhi Musa faqad uziya bi akthara min hadha fa sabara. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da abun da yafi wannan, yayi haƙuri, ni ma na hakura. Ya hakura. Sai na Umar yana zaune a fadansa, wani mutum ya zo, Alhisnu bin Uyayna, ya zo ya ce wa Alhurru bin Qais, na ga kana da shiga a wajen Amirul Mu'minina, ina son ka min hanya in shiga wurinsa. Ya masa hanya, yana shiga sai ce hiya ibn al-Khattab, ka mai da hankalinka dan Khattab, baka adalci a tsakaninmu, baka ba mu dukiyan gwamnati. Ka duba adalci iri na sai na Umar malam, babban misalin ana cewa in an ce ni'mal adilu sai ka ce Umar, madalla da adali sai ka ce Umar, amma haka ya zo ya masa kaca kaca. Sai na Umar ya yunkura zai tafko shi. To dama mahaddatan Qur'ani ne shi fadawansa gaba ɗaya, saboda in zai wani abu da bai kamata ba sai su taro shi da ayoyin Alqur'ani. Sai Al-Hurr bin Qais ya ce wa sai na Umar, ya ce kar ka yi haka. Don Ubangiji ta'ala yana gaya manzon sa, yana ce masa khuzil afwa wa amur bil urfi wa ari anil jahilin wa hadha min al jahilin. Yace Allah ya ce wa manzo kai afwa in an maka abu, kai umarni da kyakkyawa, ka kauda kai ga barin wawaye, wannan yana cikin wawayen, ka kauda kanka kawai. Shikenan ya kauda kansa. Yace wallahi ma jawazaha Umar wa kana waqafan inda kitabillah. Yace wallahi Umar bai ƙetare wannan ayan ba. Umar yana tsayuwa akan littafin Allah. Shikenan kuma kaga ya kamata mai wa'azi ya haƙuri, duk matsayinka ka kai sai na Umar ne ko ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To.
To abin da ya kamata mutum ya yi kenan. Sannan kuma idan mutum ya zo yana wa'azin nan, ai yana cin mutuncinka, sai ka ce za ka amsa masa, kaga za ka mayar masa abin da yake faɗa ne. Kai ma sai ka zama mai cin mutuncin kenan. Tun kana kare addini za ka dawo kana kare kanka ne. Shi yasa aka ce idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu sakaktu 'ani as-safihi fa dhanna anni ayitu 'ani al-jawabi wa ma ayitu. Yace idan wawa ya zo yana maka magana, yana gaya maka maganganu, yana maka wata, kar ka amsa masa. Shirun ya fi ka amsa masa din. Yace na yi shiru wata ran ban amsa wani wawa ba, sai ce ya kure ni ne wai. Shi ya yi tamani ya kure ni ne, ko bai kure ni ba. Hakuri ne kawai. Yukhadibuni as-safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu diba. Wawa ya zo yana min magana munanan maganganu, sai zama bana amsa masa. Yana ƙara wauta, ina ƙara haƙuri. Sai zama kaman turaren wuta ne, kana ƙara ƙona shi, ƙanshinsa na tashi, ana gane matsayinsa. Haka ɗan adam yake haƙurin idan kai sai Allah ta'ala ya ƙara maka izza. Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Allah bai ba wa bawansa afuwa ba ya zama yana iya rangwame face ya ɗaukaka shi, ya ƙara masa izza. Sannan daga cikin wuraren haƙurin shine ya zamana baka da gaggawa cikin al'amuranka. Wai da ka fara wa'azi kana tamani wai kowa zai gane ka ne, zai gane, kowa zai amsa maka, shikenan wani ya zama ɗalibi na wancan ya aba malam. Annabawa shekara nawa suka yi suna yi? Annabi Nuhu shekara 50,000, mutum nawa suka amsa masa? Manzala sama shekara 10 a Makka har aka ko 13, amma ƙarshe koransa suka yi a Makka ɗin ba su gamsu ba, kaɗan ne suka amsa. To kai rana ɗaya kawai shikenan zaka tara jama'a? Bai yiwuwa, sai dai yau da gobe. To galibi wasu masu da'awan ba su da haƙuri, suna gaggawa, ba sa bin abun daki-daki. Kawai shikenan idan baka gani ba, ka ɗan shekara ɗaya biyu kawai ka ce kai babu ne wazi na bai samu karɓuwa, bari in koma wani abun daban. Wannan shaidan ne. Sai ka yi haƙuri. Bi sabrin wa hilmin sada fi qaumihi alfata wa kaunuka iyahu alayka yasiru. Sai ka yi haƙuri, ka yi juriya, bi bazlin wa hilmin, ka ba da, ka bayar, sannan sai ka samu shugabanci a cikin al'ummanka. Kuma kowa ne kawai da zaran an kira shi zai yi imani? Bai yiwuwa. Ubangiji ta cewa walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Yace da Allah ta'ala ya ga dama da kowa sai ya imani ma ko baka yi wa'azin ba. To kai ne zaka tilasta mutane su zama mu'mini? Abun a hannun Allah yake. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka yi shiryar da wanda kake so ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Lokacin da manzo Allah yake annabi, ai Abu Talib ya bashi kariya kan ya rasu, amma yayi imani ne, ai ya so Abu Talib ya yi imani. Har ya zo rasuwa ma yana cewa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun ashhadu laka biha indallah. Ka faɗi la ilaha illallah, wannan kalmar zan maka shaida da ita ranar alkiyama. Abu Jahal da Abdullah bin Ubay suna cewa atarghabu an millati Abdul Muttalib, za ka yi kyaman addinin babanka Abdul Muttalib. A ƙarshe me ya ce? Yace wa ala millati Abdul Muttalib, akan sai rasu. Kaga ba duk wanda kake son ya shirya zai karɓi shirya. Abu daga Allah ne, yana hannun Allah. Kai dai ka faɗaɗa hanyar, ka nuna hanyar. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kana nuna mutane tafarki madaidaici, amma karɓan imanin ba naka ba ne. To gaggawa me zaka yi? Kai haƙuri akan istimrar, wato ci gaba da da'awar. Ba kar ka ce kai wallahi na gaji shekara kaza ko kwana na a ka ci gaba da yi. Da abin nan aikin annabawa ne kake yi. Annabawa ko da himma aka san su da haƙuri. Himmatun tantahu thurayya wa azmun nabawiyyun yuzazi'u al-ajbala. Saboda haka sai ka da himma wanda za ta iya girgiza duwatsu irin na annabawa, za ka iya jurewa wajen da'awa. Kana karatu, kana karanta. Wani lokacin karatun ya fi wahala ma akan wa'azin. Kuma idan ba ka yi karatun ba, to ba za ka iya kuma karantarwa mai kyau. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna an-nasa wa bima kuntum tadrusun. Bima kuntum tuallimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun. Ku zama malamin Allah saboda kuna karantar da littafi kuma kuna karatu. Kai kenan kana karantarwa kana karatu ne, shine wahalan da'awar kenan. Kar ka je wai kai ka gama, ai ba a gamawa. Ba a gama. Min al-mahdi ila al-ladi ne, daga tsumman goyo zuwa ga mutuwa ne kawai. In ka fara ka fara, kullun cikin karatu kake. Kullum ba ran da za a ce ka wani kan ya ishe ni haka. Mai ka sani ma bai wuce cikin cokali ba ilimin ka. Wa qul liman yad'i fi ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u.
In ka ce ka da ilimi, ce a sai mu ce maka a ka dai san dan wani abu, amma abubuwa da yawa kuma sun shige maka duhu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To ka ci gaba da yi din, kar ka kosa, kar ka dinga kai ƙara, wallahi na shiga damuwa, wallahi kaza. Duk wannan ba siffa ne na masu da'awa ba. Manzon sama ya ci gaba da da'awansa, Abubakar ya yi, kowa da ka sani. Shekara nawa ka yi wannan, ka tashi kullum ya zama dai ana samun ci gaba, kana ƙara ilimi, kana ƙara da'awa. Wannan dole ka yi haƙuri akan, wato akan wannan. Sannan daga cikin wuraren da za ka yi haƙuri shine kar ka dinga wato kai kanka wajen masifa da bala'i. Ba mun ce a yi haƙuri ba, to ba wai za ka je ka kai kanka inda za ka sha wahalan ba ne kuma ka ɗauka jarunta ne wai don ka yi haƙuri. A'a, sai Allah ya jarrabe ka, ce ɗaya ci galba a kanka, in ka je ka sha wata wahalan daga nan sai ka gudu, ba za ka sake yi ba. Ai ta da'awa kamar yaƙi ne ai. Manzo zama cewa la tatamannaw liqa al-aduwi fas'alu Allah al-afiya wa idza laqitumuhum fasbiru. Kar kai burin haɗuwa da abokin gaba, kar kai buri ka ce ina ma gwamza yaƙi, ina ma a'a, ka roƙi Allah zaman lafiya. Amma in ka haɗu da su kuma to kai haƙuri. To haka shi ma duk wahalan da aka faɗa na da'awan nan kar kai burinta, amma in ta same ka fa sai ka haƙura. Wa idza laqitumuhum fasbiru. To sai Allah ya taimake ka. Amma kai kana ta neman ta, kana ta ka je kai kanka cikin wasu haɗari, wasu masifu, ƙarshen ta zaka dawo kana kokawa ne kawai, ba za ka iya ba. Da yawa akwai wanda wallahi malam suka tada kayar ba, suka yi ta abu da suka sha wahala kawai, wanda kake ga gaskiya ya ka dawo kuma kana yabon su, kuma suna nan akan barnan su ba su bari ba. Ka zo kana ragargazan su, kana kaza, ka jefa kanka cikin haɗari, a zo a yi maganin ka, a kama ka, ka sha wahala, ka sha wahala, tunda dama kai ka nema wa kanka, a ƙarshe sai ka dawo kana yabon su kuma a ji shiru. Gaskiyan yanzu ba dama a tsage ta, an ga wahala. So me ya kamata ka yi? Kai ba za ka jefa gaskiya kan dole a faɗe ta, amma don Allah ka yi ta da uslubi mai kyau. Kar ka je ka jefa kanka cikin haɗari. Akwai abun da ma in wa'azin ma yana bai da amfani, an ce ka yi shi ne, fa zakir in nafati zikira. Idan wa'azin zai amfani ne sai ka yi, in bai zai amfani ba za ka yi haƙuri, wahala kawai za ka sha bai da amfani, to me amfanin ka yi shi? Kar ka kanka zuwa ga haɗari. So ka ci gaba dai da haƙurin kana yi, sai ka kai kanka, sai ka ga ka je inda kake son zuwa. La astashilanna sa'ba aw udrika almuna wa man qadat al-amalu illa lisabir. Saboda haka in dai kana haƙuri kuma sai ka kai matsayin da baka tamani, da'awar taka sai ka je, sai ta je inda baka tamanin ta je. Amma fa dole sai ka haƙura, ba farkon al'amarin ta ba, sai ka yi haƙuri akan wannan. Abu na ƙarshe, ƙa'ida ta ƙarshe shine gaskiya. Dole ka zama mai gaskiya. Menene gaskiya? Shine mutabaqatul kalami lil waqi'. Maganan da kake faɗa ya zama ta dace da yanda abun yake. Idan ka ce Allah ne ya faɗa, ya zama Allah ya faɗa. Idan ka fassara aya, ya zama haka fassaran ta yake. In ka ce manzo sama ya faɗa, lalle ya faɗa din, ga inda za a je a samu abu. Idan ka kai sharhin hadisin, ya zama haka ne, haka ne sharhin yake, haka malamai suka yi bayanin sa. Amma in za ka zo ka dinga ƙarya kana faɗan abun da ba haka ba ne, to fa babu inda da'awar taka za ta je. Ka karya ƙa'ida babba, domin an gina shari'ar musulunci akan gaskiya ne, akan gaskiya ne. Saboda haka dukkan wanda yake ƙarya a wa'azinsa, to a gaskiya ba don Allah yake yi ba, yana yi ne kawai don kan kansa kawai. Shi yasa Ubangiji ta ce allazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya, ku kasance tare da masu gaskiya. So ta ya za a yi? Ai gaskiya kam ya kamata a wurin malamai ne da a same ta, za a fara samun ta. So kar ka faɗi abin da wani bai faɗa ba. Kar ka zo kana faɗan wasu maganganu ka ce wani ya ce kuma wani bai ce ba, malam wani ya ce kaza kuma bai faɗa ba. An ritsa ka ka nuna, ba za ka iya nunawa ba. Haka akwai ƙarya a ciki. Kar ka zo kana fassara ayoyin Alƙur'ani ba daidai ba a son zuciyanka, ƙarya ne. Kana bayanin hadisai ba a yanda aka yi bayanin su ba, yanda manzo Allah sama yake nufi ba, yanda malamai suka fassara ba, ƙarya kake a da'awanka. Kar ka zo kana ba da kissoshi waɗanda ba haka ba ne, ko kissoshi da aka ciro a littattafai sai kai ka zo ka faɗe su ba yanda suke ba, ko ka ɗan ƙara musu gishiri ga yanda abun yake ka ɗan ƙara, ko ka yi kwaskwariman abun ka fito da abun wai don a yi dariya ko a burge. Sai Allah ya tambaye ka ranar kiyama, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
So da haka Allah sai ya tambaye ka. Ko kuma kissoshi na waƙi'iyya wanda abubuwan da ya faru su ba a littafi ka karanta su ba. Abu kaza ya faru a gari kaza, abu kaza a kasuwa kaza ya faru, ai mutanen kaza sun yi kaza, a wata mata ta yi kaza, wani wa, duk kuma ya zama ƙarya. Ba yanda abun ya faru ba, ko ya faru dai ka ƙara, ko kuma ma kwata-kwata bai faru ba ma ka zo kana faɗa domin ka ba da dariya ko ka burge mutane. Idan ka yaka ka sa ƙarya a da'awarka, kuma yau da gobe za a gane, yau da gobe za a gano cewa akwai ƙarya a cikin al'amari. Da zaran an gane kana ƙarya kuma ka rusa kanka gaba ɗaya. Kar ka faɗi abu sai ka tabbatar da shi, kai ko shakka kake ma kar ka faɗa. Kana shakkan haka yake ko ba haka yake ba, to da Allah ka haƙura. Da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Duk abin da kake shakka ka bari zuwa ga abin da baka shakka. Idan wannan akwai shakka, ai akwai wani ilimin da baka shakkansa, ka faɗe shi mana. Idan wannan abin da zaka karantar da mutane kana shakkan haka yake ko ba haka ba, ka koma zuwa ga wanda hakan ne. Idan zaka ba da kissan nan kana shakkan ƙarya ne, don Allah ka ajiye ta, ba dole sai ka bayar ba. Ba dole sai ka ba da ita ba. In akwai wata daban ka kawo, in babu ka haƙura, ba dole sai ka yi ba. So dole ne mutum ya zama mai gaskiya, kuma gaskiya ita take gyara mutum. Manzala sa suma ya ce fa alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra la yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Na ku lizimci yin gaskiya, gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin kirki, shine ma'ana tana shirwa zuwa ga da'a. Shi kuma da'an nan yana kai mutum zuwa ga aljanna. In ka ci gaba da gaskiyan har Allah ya rubuta ka mai gaskiya, sai zama duk abin da zaka faɗa gaskiya zaka faɗa, ƙaryan ba za ka iya yin ta ba, ba za ka iya yin ta ba, kana cikin siddiƙai. To ka dinga yi, ka dinga yi, ka nisanci ƙarya. Ya ce wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura la yahdi ila an-nari wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ka shaidin ku da ƙarya, ƙarya tana sa mutum ya zama fajiri, fajirci yana kai mutum wutar jahannama. Mutum bai guce ba yayi ƙarya nan, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan, har a rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah. In an rubuta shi maƙaryaci, duk abin da zai faɗa ƙarya ne, ba da wani abun faɗa sai ƙarya. To duk Allah yanzu malami ya kamata a same shi da wannan? Kai da kake ɗora mutane akan gaskiya kuma ka dawo kai ne mai ƙarya, wani riba ka ce? Ta ina za a karɓi gaskiyan to, tunda kai ma baka da ita? To abin da ake buƙata al'umma gaskiya ta jagorance su, da mai wa'azi da wanda bai da wa'azi. Duk wanda yake mai gaskiya ne zaka ga akwai ci gaba a al'amuransa na addini da na rayuwarsa. Saboda gaskiyan da ya riƙe zaka samu kwanciyar hankali. Fasduk fa inna sidqa makramatun wa sidqu yunjika inda Allah wal umami. Kai gaskiya, gaskiya daraja ne, za ta tsiratar da kai daga wajen Allah da kuma wajen al'umma. Za ka yi mutunci wajen mutane kuma za ka yi daraja wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Suna fata Allah ya ƙara mana imani da gaskiya, Allah ya ƙara mana tsoron Allah, ya ƙara mana fahimtar addini. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba nan ne?
Ko a ba mutane dama ɗan tambayoyi.
Eh, ba wa laifi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka mu mana da alkhairi. Mun ji gaskiya nasihohi masu amfani ƙwarai da gaske. Saboda haka a ɗan mintocin da suka rage ba masu yawa ba, za mu ba 'yan uwa dama waɗanda suke da 'yan tambayoyi